Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bodi kashi na 13. Asalin labarin. A lokacin da Attahir, wato mahaifin Bodi, ya kai ma mahaifin shi Wazirin Gombe maganar yana son auren Nadiya da ya haɗu da ita a Kano, kai tsaye ya ce bai amince ba saboda kasancewarta ba Bahaushiya ba. Hankalin shi ya tashi sosai ganin da gaske Waziri na so ya raba shi da matar da ya fi ƙauna a duniya. Ya je ma mahaifin shi da maganar, ita ma mahaifiyar shi da maganar, ita ma ta nuna ba ta da taimakon da za ta iya yi masa, har tun da mahaifin shi ya ce ya haƙura da ita kawai ya haƙura. Bai haƙuran ba, ya ci gaba da lallaɓa Waziri yana nusar da shi illar nuna ma wanda ba yaren ku ɗaya ba bambanci. Ya kuma nusar da shi cewa har tun da ta kasance musulma kuma 'yar Najeriya, yana ganin ko addini bai haramta mishi aurenta ba. Ran Waziri ya ɓaci sosai, ya kuma ce matuƙar shi ya haife shi ba zai taɓa amince mishi ya auri Inyamura ba. Wannan magana ba ƙaramin ɗaga hankalin Attahir ya yi ba. Step brothers ɗin shi da suke ganin Waziri ya fifita shi a kansu, nan suka samu damar shiga suna ci gaba da ingiza shi kan kar ya yadda ya amince ya haɗa jini da Inyamurai. Wannan zuga kuma ya yi tasiri a wurin shi sosai. Attahir da ya ga ba shi da wani mafita kuma ba zai iya haƙura da Nadiya ba, kai tsaye ya je ya samu kakar shi, mahaifiyar Wazirin kenan, ya yi mata bayanin duk abubuwan da ke faruwa, kuma ta goyi bayan lallai an a aura mishi matar da yake so. Hakan ba ƙaramin ɓata ran Waziri ya yi ba, amma ya haƙura don yana son yana baya son yana tura akan neman masa auren yarinyar har Enugu State, bisa umarni da mahaifiyar shi ta bashi kan lallai lallai ya aura ma Attahir matar da yake so. Idan bai yi haka ba kuma ita ma za ta tsine masa kamar yadda ya yi ikirarin zan tsine ma ɗan nashi. Cikin lokaci kankani aka yi bikinsu aka gama, saboda sanin da ya yi cewa ‘yan uwan shi da mahaifin shi ba sa son auren, ba son auren suke yi ba, sai ya nema mata gida a Kano ta zauna, ita ma ta ci gaba da karatunta. Tsakanin shi da Gombe sai dai ya je ya gaida su ya dawo Kana. Kanan ma kuma bai cika zama ba saboda a lokacin yana aiki a Delta State. Tun bayan aurensa kuma ko mutum ɗaya bai zo daga cikin 'yan uwan shi da sunan ya zo ganin matar shi ba. A haka suka ɗauki tsawon shekara ɗaya bata taɓa ganin wani nashi a inda take ba. A lokacin ta damu sosai sosai da rashin zuwan nasu, shi kuma sai dai ya bata haƙuri ya ce mata komai zai wuce. Ana haka ya samu kira daga Waziri kan lallai ya tattaro ya dawo Gombe da zama, a cewar shi wai matar shi ke hana shi zuwa ziyarar su yanda ya kamata. Bai yi masa musu ba ko kaɗan, bai son ya sake yin laifi a wurin shi. Haka ya tattara kamar yadda Waziri ya ce suka koma gidan shi da ke cikin Gombe. Da farko Nadiya ta ji daɗin komawa nasu saboda tana ganin idan tana kusa da 'yan uwan shi za su yi saurin karɓanta a matsayin surika. Sai kuma daga baya ta gane mutanen nan ba za su taɓa ƙaunarta ba. Kyara da tsangwama ba kalan wanda bata gani ba a wurin su. Abin har ya kai ko taro suke yi bata isa ta shiga cikin matan brothers ɗin shi ba, dan za su yi ta jifanta da munanan kalamai suna cewa ita Inyamura ce. Hatta yaran su sunan da suke kiranta da shi kenan, Inyamura. A lokacin da ta samu cikin Sumayya ta yi farin ciki sosai saboda tana ganin kilan idan ta haihu za ta iya samun soyayyar Waziri da na sauran 'ya'yan shi, ko dan saboda abin da za ta haifa. Mahaifiyar mijinta dama ba ta taɓa samun matsala da ita ba, haka ma Munubiya. Kawai dai ba sa iya sakewa su nuna damuwa da ita sosai saboda gudun ɓacin ran Waziri. Duk wannan abin da ake, Attahir bai taɓa daga baki ya ce zai yi magana ba saboda ya san ko ya yi ba amfani zai yi ba, tunda goyon baya suka samu wajen Waziri. Ɗan uwan shi da dama tuni ya san ba sa ƙaunar shi saboda soyayyar da ke tsakanin shi da Waziri, shi yasa suke amfani da wannan damar suna rura wutar tsanan shi cikin zuciyar baban shi. Wannan yana sane sarai suke tunzura shi yake aikata duk wannan abubuwan da yake yi, shi yasa ba zai taɓa buɗe baki yayi complaining ba. Fatan shi ɗaya, Allah ya raba shi da mahaifin nashi lafiya. Lokacin da aka haifi Sumayya, Attahir ya yi farin ciki sosai, haka ma ƙanwar shi, mahaifiyar shi sun taya shi murna matuƙa, sai dai babu damar nunawa saboda Waziri. Lokacin da ya ɗauke ta ya kai masa ita, ko kallon ta bai yi ba, ya ce ya fitar mashi da ita a wurin. Wannan abu ba ƙaramin ɓata ran shi yayi ba, yana ganin ko arniya ya aura bai kamata a ce his own father ya yi treating yarinyar shi irin haka ba. Abun ya ɓata ran shi matuƙa. Wannan dalilin yasa bai yi shawara da kowa, bai shawara da shi kan sunan da za a sa ma yarinyar ba kamar yadda sauran ƴan uwan shi suke yi. Duk wanda matar shi ta haihu shi ke zaɓen sunan da za a sa. Bai shawara da kowa ba, ya sa mata Sumayya, sunan kanwar Nadiya da bata daɗe da rasuwa ba a lokacin. Ai kam ta ji daɗi sosai dan bata taɓa zaton zai sa sunan ƴar uwarta ba.
Haka rayuwa ci gaba da tafiya musu, yau daɗi gobe babu, har Sumayya ta fara wayo. A lokacin ita ma sai aka fara tsokanar ta da Inyamura ko kuma su kira ta da 'yar Inyamura. Wannan abu ba ƙaramin ɗaga hankalin mamanta yake ba, amma ba yanda ta iya, haka a koda yaushe take ba ta haƙuri tare da faɗa mata cewa wata rana komai zai wuce. Wannan dalilin yasa ko ina ba ta zuwa, kullum tana gida Nana da mamanta. Idan mahaifinta na gari kuma tana Nana da shi. Duk wannan abin da ke faruwa, Nadiya bata nuna mishi damuwarta ba, saboda yanda yake iya bakin ƙoƙarin shi yake ba su lakin komai ba ita da 'yar shi, ita da 'yar shi. Bayan Sumayya sai ta ɗauki tsawon shekaru 4 kafin ta samu wani cikin. Kafin cikin farin cikin da Attahir yayi da jin labarin ciki har mamaki ya bata. Da daɗewa ta san yana son yara tunda tana ganin yadda yake ji da Sumayya, amma yadda yake farin ciki da cikin ko wanda bai taɓa haihuwa ba sai haka. Wannan dalilin yasa yake kulawa da ita yanda ya kamata. Duk yake gari da kanshi yake kai ta antenatal, idan baya nan kuma ta yi driving da kanta. A kullum cikin gode ma Allah take saboda yanda mijinta har yanzu yayyan mahaifin shi da na brothers ɗin shi bai sa ya canza mata ba, ga kuma buɗi da Allah ke ƙara mishi a kullum. Lokacin da haihuwa ya zo mata sai aka yi rashin sa'a baya gari, daga ita sai Sumayya a gidan. Gashi tana ta kiran wayan shi bai shiga. A dama faɗa mata za su shiga jeji shine might not reach him saboda network issue. Bayan da ta iya haka ta kira number wani brother ɗin shi, ta yi mishi bayanin halin da take ciki. Ya ce mata baya gari, sai dai ta kira wani. Bata haƙura ba ta sake kiran wani, shi kuma ya ce zai turo matar shi, amma shiru, har kusan bayan awanni bai turo ba. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta, a ciwon ƙara gaba yake yi sosai, gashi kuma ba ta da number wani cikin brothers ɗin nashi sai su biyu, ga kuma Sumayya da ke ta faman kuka tun ɗazu ganin halin da mamanta ke ciki. Ta yi ƙoƙarin kiran Munubiya a waya, ita ma bata same ta ba. A ƙarshe dai dole sai Sumayya ta aika ta yi magana da wata neighbour ɗinta. Ba ɓata lokaci matar ta zo ta taimaka mata suka tafi asibiti. Lokacin wajen ƙarfe 9 na dare. Suna zuwa aka karɓe ta aka yi labour room da ita. Midwives kusan uku ne kanta suna ƙoƙarin taimaka mata, amma har gabanin asuba bata haihu ba. Ga ɗan karen wahala da take sha. Sun kira doctor da yake on call, sun mishi bayani, ya ce zai zo kawai a yi mata CS. Kafin doctor ɗin ya zo kuma sai ta fara fighting jijjiga. A hankali take a hankali tashe one of midwives da ke kula da ita ta sake kiran doctor ta faɗa mishi tana fighting. Ya ce gashi nan kan hanya ya kusa zuwa. Dama tun da suka faɗa mishi yadda blood pressure ɗinta ya yi rising, ya san da ƙyar idan bai yi leading to preeclampsia ba. Doctor na ƙarasowa ba su yi wasting time ba suka shiga da ita tiyata. Neighbour ɗinta da ta kawo ta asibiti na tare da Sumayya da aka samu ta yi bacci da ƙyar saboda jiya bata samu ta yi sosai ba. Before a shiga da ita tiyata ɗin, kiran mijinta ya shigo wayan da ke hannun matar da ta kawo ta. Nan ta yi picking ta kuma yi masa bayanin halin da ake ciki. Hankalin shi ya tashi sosai, ya kuma ce gashi nan tahowa Gombe yanzun nan. Suna gama magana ya wuce airport, ya taki sa'a kuma ya samu flight ɗin Kano, nan ya sayi ticket ya zauna jiran lokacin yayi. Bai samu isowa Gombe ba sai ƙarfe 10 daidai, lokacin kuma ake fitowa da ita daga tiyata. Bai san time ɗin da hawaye cika idon shi ba ganin yadda aka turo ta kan trolley bed, an rufe ta da wani green kyalle kamar babu numfashi a jikinta. Shi yasa tun jiya yake jin hankalin shi ba kwance ba, ashe halin da suke ciki kenan. Kai tsaye aka yi moving nata amenity da ke female surgical ward. Wanda suka kawo ta suka ɗaga ta daga kan trolley bed ɗin, sannan suka ɗora ta kan bed ɗin ɗakin suka fita. Nurse ɗin da ta yi resuscitating baby ta miƙa mishi baby, ya amsa da sauri, ita ma ta juya ta fita. Ya rage daga shi sai Sumayya ɗakin, don matar da ta kawo ta kin shigowa ta yi, ta ce mishi za ta koma gida. Ya yi mata godiya tare da kyauta mai tsoka sannan ta tafi. A hankali ya ƙarasa kan kujera ya zauna, har yanzu yana riƙe da baby a hannun shi. Ya sauke idanun shi kan baby da a kallon farko ya ga tsantsan kamanni da yake yi da shi. Lokaci guda wani murmushi da bai shirya mishi ba yayi escaping lips ɗin shi. Soyayyen bebin ya ji yana ji sosai har cikin jinin shi. Haka suka haɗa kai shi da little Sumayya suna ta kallon baby da ke ta mutsu-mutsu abun shi.
Lokacin da anesthesia ya sake ta, ta tashi daga bacci, sai ya ga hawaye a idonta. Hankalin shi ya kai ƙololuwar tashi, ya kuma ce dole ta sanar da shi damuwarta. Ita ma ɗin ba yanda ta iya, duk yanda take ƙoƙarin ɓoye mishi abubuwan da suke faruwa kasawa ta yi, sai da ta faɗa mishi ɓacin ran da ta gani a fuskan shi bata taɓa ganin irin shi a tattare da shi ba. Yanzu ƙiyayyen da suke masa har ya kai ga su yi abandoning matar shi tana labour, wanda ba dab dan taimakon neighbour ɗinsu ba da ƙilan yanzu ya rasa matar shi da kuma bebin da ta haifa. Zai iya ce ya fi komai amma banda wannan cin kashin da suka yi mishi. Wannan dalilin yasa yanke shawarar da zaran ta warke zai ɗauke su su bar Gombe gaba ɗaya, tunda bai ga amfanin zaman nasu ba. Haka yake jinyar matar shi shi kaɗai, sai neighbors ɗinta da ke yawan zuwa kullum, wasu har su yi girkin su kawo. Mahaifiyar shi ma bata taɓa zuwa ba saboda Waziri da ya hana, amma Munubiya zuwan ta biyu shi ma duk Wazirin bai sani ba take zuwa. Sai da ta samu sauƙi sosai ya ce ta faɗi sunan da take so a sa ma bebin nan. Take kuma ta ce sunan shi take so ya sa, saboda tana ganin duk duniya yanzu ba ta da wanda ya kai shi sai 'ya'yan shi. Bai yi mata musu ba, ya yi mishi huɗuba da suna Attahir. Ta ce za su riƙa kiransa da Bobi. Daga asibiti ko gidansu ba su koma ba, suka wuce Kano. Bayan kwana 2 suka bi flight zuwa Delta State, inda a nan suka ci gaba da rayuwa tare da yaransu. Bayan shekara 2 suka koma Lagos sakamakon transfer da aka yi mishi ya koma Lagos ɗin da aiki. Lokacin Sumi na da 6 years, Bobi kuma na da 2. Tsawon wannan shekarun kuma ba su sake zuwa Gombe ba, sai dai ya je shi kaɗai ya dawo. Ana haka Allah ya yi wa mahaifiyar shi rasuwa. Wannan karan kam gaba ɗaya suka tafi kuma ba su dawo ba sai bayan kwana 7. Har zuwa wannan lokacin kuma daga Waziri har sauran civilians ɗin nashi babu wanda ke ƙaunar matar shi da yaran shi. Haka aka kwashi tsawon shekaru babu jituwa tsakanin su, wanda hatta yaran duk da ba su da wasu shekaru suke da su ba, sun san akwai matsala tsakanin iyayensu da familin babansu, especially Bobby da ya fi yar uwar shi riko da kuma zafin zuciya. Saboda wannan matsalan yasa ko auren kanwar shi da za a yi bai samu labari ba sai gab da bikin. Ya ji ciwon hakan sosai saboda ganin cewa yarinyar nan ba ta da kowa yanzu daga Waziri sai shi da suke ciki ɗaya da ita tunda mahaifiyarsu ta rasu. Haka suka je Gombe suka dawo bayan kammala bikin. Bayan shekara 10 Nadiya da yaranta ke kira Momi ta sake haifan namiji, wannan karan ya ci sunan Waziri Adam, suke mishi laƙabi da Sabir. Zaman Legas na musu daɗi sosai don ba su da wata damuwan komai, kuma babu wanda ke kyaman su unlike Gombe da ko zuwa ba su son yi saboda yanda 'yan uwan dad ɗinsu suke treating ɗinsu. Bobby na da 17 years ya gama secondary school, Sumayya kuma already ta fara karatu a University of Lagos, shi kuma Saf yana primary school. Zuwa wannan lokaci mahaifinsu ya yi kuɗi sosai don yana matakin Deputy Controller General na Nigerian Custom. Kai tsaye ya tura Bobby America don ya ci gaba da karatun shi a can. Sumayya na kammala karatunta aka aura mata Ismail da suka fara soyayya tun a university, aka miƙa ta gidanta da ke Kanon Dabo. Unluckily ita ma Moses in-law ɗinta ba ta son ta, dama Ismail kaɗai ne ɗanta namiji, sauran duk mata ne, su ma kuma ba son nata suke ba. Bayan shekara 1 da biki ta haifi Mimi da aka sa mata sunan grandma ɗinta ta wajen uba, wato Maryam, ake kiranta da Mimi. Har zuwa wannan lokacin ba sa jituwa da sister ɗin mijinta, da ma mamansu gaba ɗaya. Kullum cikin nuna mata ƙiyayya suke kawai saboda ba ita suke so ya aura ba, sannan kuma da kasancewar mom ɗinta Ibo. Wai Ismail ya gurɓata musu family tunda ya haɗa musu jininsu da na Inyamurai. Haka aka ci gaba da tafiya har ta sake haifan Ilham, ita kuma sunan Momi aka sa mata Nadiya, ake ce mata Ilham. Wannan mai da suna ba ƙaramin tada rigima ya tsakaninta da family ɗin shi ba, wai don me zai sa yarinya sunan Inyamurai? Sumayya da bata taɓa tanka duk abubuwan da suke mata ba, wannan karan kasa haƙura ta yi, sai da ta wanke su tatas, kuma ce duk wanda ya sake in izgili ga sunan mahaifiyarta sai sun kwashi 'yan kallo da shi. Labari na zuwa ga Ismail, mahaifiyarsa ta sanya shi gaba da kuka, wai matuƙar yana son ta sai ya saki Sumayya tunda bata san darajanta ba. Ta yi mata rashin kunya. Da suka ga ba zai sake ta ba, sai suka ce sake auren yar sister ɗin maman shi saboda a kuntatawa Sumayya. Sun yi nasara Kuma domin duk son da mijin take mata, sai da ta fara ganin canji tattare da shi, ya fara mata abubuwa wanda ba haka yake mata ba. Gaba ɗaya ma sai rayuwar shi ta koma ɓangaren amaryar shi, ita kuma ko oho, don ko inda take bai cika zuwa ba. Wannan abu yayi matuƙar ɗaga hankalinta sosai, tana ganin ko don yaran shi ai bai cancanci abandoning ɗinta ba haka. Daga ƙarshe da ta yi ƙoƙarin nuna masa rashin dacewar abin da yake, sai ya ce ta je, ya sake ta saki ɗaya. Bata sake wasting time ba kuwa ta haɗa kayanta ta wuce Abuja, saboda a lokacin daddyn suna matakin Controller General na Nigerian Custom. So sun koma Abuja da zama. Lokacin Ilham na da shekara 3. Haka suka ci gaba da zama tare da iyayenta da kuma yaranta, ba su da matsalan komai. After a year, Bobby ya kammala karatun shi a America, lokacin shekarar shi kusan 9 a can. Gaba ɗayansu suka shirya suka tafi America, suka yi witnessing convocation ɗinsu, sannan suka dawo tare da shi. Bobby da yake shekara 27 a lokacin, Sam kuma yana da 17 years, kuma shi ma ya kammala secondary school. Bayan kamar sati 2 da dawowan shi, suka tafi Kano wani taro da aka yi inviting Daddy, sai ya ce su je gaba ɗaya. Suka sauka nan gidan shi da ke garin, shi kuma ya wuce inda za su yi taron. Duk tsawon wannan shekarun, daga Bobby har siblings ɗin shi, babu wanda ke marmarin zuwa Gombe, saboda cikin su ba wanda bai san kalan hatred ɗin da suke yi ma momin su da su kansu ba. Bobby kuwa a lokacin ko maganar su ma bai san ji. Wani lokacin sai Daddy ya kira Waziri waya ya haɗa su su gaisa, amma kowa zai karɓa, shi kuma sai ya ƙirƙiri wani abun ya tashi ya bar inda suke. Momi duk tana lura da shi, ta kuma san baya ƙaunar su ne sam, amma kuma a ko kusa ba ta jin daɗin haka. Tana so a ce ya samu kyakkyawan mu'amala da dangin mahaifin shi, ko dan saboda nan gaba ba wanda ya san me zai faru sai Allah. A ranar bayan sun tashi daga taron, shi ma ya wuce gida tare da zugan securities ɗin shi. Misalin ƙarfe 4:16 na yamma, kiran wani brothers ɗin shi ya shigo wayan shi. Bayan ya ɗauka, yake sanar da shi cewa Waziri ne ba lafiya, kuma tun jiya yake cewa a kira shi ya zo, yana son magana da shi. Hankalin shi tashe sosai, ya ce gashi nan zuwa Gombe yanzu. Ba yanda Momi bata yi da shi kan ya bari da safe ba tunda yamma yayi, amma ya ce sam ba zai iya kwana while mahaifin shi na can babu lafiya kuma yana son ganin shi ba. Babu yanda ta iya, haka ta bi shi da addu'a. Before ya fita, ya shiga cikin gidan ya samu Mimi da Sa sai Sumayya a falon nan, ya ce musu zai je Gombe ya dawo. Su ma suka mishi addu'an sauka lafiya. Yana shirin fita, Bobi ya shigo falon rungume da Ilham da ta yi bacci a hannun shi. Shi kan shi yana ganin shi all dress up, ya san da akwai inda zai je. Bayan ya faɗa mishi Gombe zai je, ga mamakin dukkanin su da shi kan shi Bobi, ya ce zai raka shi. Bobi ya yi mamaki sosai don sarai Daddy ya mamaki sosai don sarai ya san duk yaran nan babu wanda ya fi tsanan Gombe kamar shi, amma yau shi da kanshi yake cewa zai raka shi. Bai yarda ya bi shi ba, ya ce zai tafi da direba, shi kuma yana da buƙatan ya zauna ko dan ya kula da Momi da sauran yaran. Hakanan ya haƙura, amma har cikin ran shi bai so haka ba. Shi kan shi bai san dalilin da yasa yau ya ji yana son bin mahaifin nashi zuwa Gombe ba. Duk abubuwan da ke faruwa, Momi na zaune tana kallon su. Ita ma ba son tafiyar nashi take ba, especially da ya ce daga shi sai direba za su tafi, ba zai tafi da securities ɗin shi ba. A taƙaice bai samu ya bar gidan ba sai around 5, kamar yadda ya faɗa. Daga shi sai direba ɗin nashi suka shiga mota suka kama hanyar Gombe. Suna ɗau da shiga garin don sun wuce Azare, kawai sai ganin babban mota suka from nowhere tayo kansu gadan-gadan. A lokacin direba na kaucewa motan, sai kan motan ya ƙwace ɗaya daga hannun shi gaba ɗaya. Daga nan kuma ba su sake sanin inda suke ba, sai ganin su suka yi a hospital. Yana buɗe idanun shi ya ci karo da Waziri da ke riƙe da hannun shi, idan shi yayi jawur saboda tsabar rudin da yake ciki. Ga kuma wasu daga brothers ɗin shi su ma zaune a wurin. Cikin tsananin ciwon kan da ke addaba shi, yayi ƙoƙarin ya riƙe hannun mahaifin shi da ke riƙe da shi da nashi, idan shi na zub da hawaye, yake neman mahaifin nashi da ya yafe mishi. Shi ma kan shi Wazirin kaman zai sa kuka, ya ce ya yafe mishi duniya da lahira. Shi ma kuma yana roƙon yafiyar shi kan duk abubuwan da ya aikata wa iyalin shi. Shi kan shi ya san bai kyautawa abin da yake, amma sam ya kasa denawa. Yanzu kuma da ya gan shi kwance cikin jini, sai duk wannan tsanar da aka sa yake mishi ya ɓace ɓat, sai tarin ƙaunar da yake mishi tun can baya suka shiga dawo mishi.
Lokacin da su Momi suka ƙaraso, gaba ɗaya ba wanda ke cikin hayyacin shi, kuka kawai suke har suka ƙaraso inda yake. Idanun shi ya shiga zagaya a kansu, yana jin kamar kallon ƙarshe yake musu. Ya kalli Momi da idanunta suka yi suntum saboda kuka, sai Sumayya da har yanzu bata daina kukan ba. Can gefe kuma Sam ne da Mimi su ma rungume da juna suna nasu kukan. Sai kuma Bobi da ke riƙe da hannun Ilham, idanun shi a ƙasa saboda baya son su ga yadda idanun shi suka sauya saboda kuka. Hannu kawai ya miƙa mishi alaman ya zo gare shi. Cikin ƙarfin hali ya saki hannun Ilham tare da ƙarasawa kusa da shi, ya zauna ya kama ɗayan hannun shi da yake free. Murmushi sosai ya ga yana yi, don haka shi ma sai ya shiga ƙaƙalo murmushin yana kallon shi. Cikin muryan shi da ko fita bai yi sosai ya nuna su Momi da ke jere suna faman kuka. Ya ce, "Na bar maka su amana, ina so ka kula min da su fiye da yanda nake yi. Ina so ka zama gatan su ko kusa, kar ka bari su yi kukan rashi na Bobi. They are all know your responsibility." Kuka ne sosai ya ƙwace ma Bobi, ya kasa cewa komai sai kai da yake girgizawa. Shi kuma ya sake kallon Momi cike da wani irin rauni ya ce, "Your mom ba ta da kowa Bobi, ba na so ta yi kukan rashi na. Make sure ka kula da ita yanda ya kamata." Wannan karan ba Bobi kaɗai ke kuka ba, gaba ɗaya sauran ma kuka suke wiwi. Suka haɗa ido da Sabir, shi ma ya miƙa mashi hannu ya zo nan kusa da shi. Ya haɗa kai da Bobi suna ta kuka abinsu. Waziri da ke zaune yana kallon su bai taɓa jin ya tsani kanshi ba kamar yadda ya ji a yanzu. Kallon su kawai yake yi tun da suka shigo, yanda ba wanda ya fita kanshi a cikin su. Ya fuskanci akwai soyayya sosai tsakanin yaran nan, kuma ya yi mamakin ganin yadda suka yi girma gaba ɗayansu. Sai yake jin wani ciwo na rashin sakewa jikokin nashi da har Sumayya ta yi 'ya'ya biyu bai taɓa ganin su ba. Ya kasa ɗauke idon shi daga kan Bobi saboda tsantsan kaman da yake yi da Attahir ɗin shi. Gaba ɗayansu ma sai ya ji wani soyayyar su na daban na shigan shi, ya ji gaba ɗaya suna wani burge shi, ga su gaba ɗayan su tubarkalla da su akwai kyau. Hakika ya aikata kuskuren da shi kanshi baya tunanin zai iya yafe ma kanshi. Bayan like an hour doctor ya zo ya ce a bar shi ya samu hutu. Haka suka fita daga ɗakin suka yi cirko-cirko a waje. Waziri da ke waiting room yana hango su sai ya fita daga ɗakin ya ce a ce musu su shiga daga ciki su zauna. Ba su yi mishi musu ba suka shiga cikin ɗakin, shi kuma ya kawo wani tare da yaran shi guda biyu da suka yi mishi rakiya. Suna nan zaune aka zo aka sanar da su rasuwar direban da suka tare da shi. Hankalin kowa ya sake tashi, masu kuka suka ci gaba da gashi. In summary dai, shi ma Daddy cikin dare Allah ya mishi cikawa. Faɗan tashin hankalin da suka shiga ɓata lokaci shine. Momi kuwa jama'a dama ana faɗa mata ta faɗi wurin asume, har washe gari bata farfaɗo ba, ga kuma BP ɗinta da yayi rising sosai. Dole aka bata alluran barci. Daga nan direct Gombe suka wuce da shi. Lokaci ɗaya mutuwar nashi ya watsu a gari kusan ko ina. Ƙarfe 10 na safe aka yi jana'izar shi, aka kai shi gidan shi na gaskiya. Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Shi na Waziri tun a wannan lokacin ya faɗi kan ko jana'iza ba a yi da shi ba. Mutuwan ya dake su sosai ba ko kaɗan ba. Su Momi kuwa gidan shi da ke nan Gombe aka buɗe suka shiga, ita da ƴan uwanta da abokan arziki. Ranar da aka yi kwana 7 rigima ya ɓarke tsakanin brothers ɗin Daddy, suka dage kan lalle ba za su tafi fita daga Gombe ba ba tare da an yi rabon gado an fidda wa mahaifinsu kasan shi ba. A cewar su, tunda mahaifinsu na da gado su ma suna da shi. Wai idan suka yadda suka bari Gombe ba a raba ba, suna iya yin sama da faɗi da wasu da abubuwa. Kasancewar Waziri na kwance tunda aka yi rasuwa, sai bai san abin da yake faruwa ba. Ba tare da Daddy tare da Bobi suka yi ta yawo duk inda kadarorinsu suke, suka kai su suka gani. Sannan aka shiga kotu aka yi rabo, aka fitar da Waziri da rabon shi kamar yadda yake a addinance. A ranar da aka gama, a ranar ya tattara su gaba ɗaya suka bar garin ba tare da ko Waziri sun je sun duba ba. Duk yanda Momi ta yi da shi kan su je su ga jikinsu sannan su yi mishi sallama, kin yadda ya dan shi ganin yake yi ma kamar da Wazirin aka haɗa baki aka kashe musu mahaifi. Tunda kira aka yi aka ce shi ne ba shi da lafiya, amma da suka zo sai suka ga akasin haka. Abuja suka koma direct suka yi packing abubuwan da za su yi packing, ya sai musu sabon gida a Kano kuma bai yarda wani cikin yan uwan Daddy sun sani ba. Sannan ya sake ɗauko su suka dawo. Gaba ɗaya sai da ya bi ya canza musu SIM card, duk da dama ba wani communicating suke yi da yan uwan Daddy ba, amma still sai da ya canza musu dan kwata-kwata bai son sake ganin kowa a cikin su. Su bar su su ji da ciwon kashe musu mahaifi ma da suka yi. Ko sab da ba wani contact ɗinsu yake da sai da Bobby ya amsa layin shi ya bashi new one. Momi dai ba da son ranta yake abubuwan nan ba, amma ko yaya ta yi magana sai ta ga shi ya ɓaci fiye da tunani.
Da farko ma cewa sai ya yi bincike, if ya samu da akwai sa hannun one of them a accident ɗin Daddy, then ba zai taɓa haƙura ba, sai ya yi kai maganar kotu. Da ƙyar da siɗin goshi Momi ta samu ta taushe shi ya haƙura da zancen. Ita dai har zuciyarta ba ta zargin akwai sa hannun wani a cikinsu. Kawai tana ga ai duk ƙiyayyen da suka yi mishi ba za su iya aikata wannan ɗanyen aiki, especially akan ɗan uwansu ba. A lokacin abokan mahaifin shi da yawa suna ƙoƙarin taimaka mishi ya samu aiki, amma ya ce shi sam ba zai yi aikin force ba, in fact ba zai ma iya aiki under government ba. Da taimakon wani uncle ɗin Mommy wanda ya kasance likita, ya buɗe ƙaton hospital ɗin shi mai suna Freedom Specialist Hospital. Ya ɗauki ma'aikata sosai, kuma most of them yare ne. A gaba ɗaya yanzu ya tsani Hausa Fulani because yana ganin kamar duk halinsu ɗaya da ƴan uwan Daddy. Sannan kuma ya tsani Gombe, ya tsani duk wani abu da ya fito daga garin. Bayan shekara ɗaya Allah ya mishi albarka sosai, don ya kusan ninka abun da ya kashe a iya wannan shekaran. Daga nan sai ya yi tunanin ya buɗe Nursing and Midwifery College, sannan ya buɗe primary da secondary school duk a nan cikin Kano. Da yake kuɗi ne suke aiki, no time ya samu fili ya siya, aka fara mishi aiki. A shekara na biyu ya buɗe Freedom College of Nursing and Midwifery Kano da kuma Freedom Science Academy Kano. Nan ma ya employing staff sosai, su ma kuma daga Igbo sai Yoruba sai kuma sauran tribes, amma bai ɗauki Bahaushe ko ɗaya ba. A lokacin ya damƙa Freedom Science Academy a hannun Anti Sumi, kwas ɓangaren da ta karanta kenan. Shi kuma college ɗin ya damƙa shi hannun abokin shi Dr. Nur. Da shawarwarin Mommy da na sauran mutane abubuwa suke tafiya yadda ya kamata. Cikin shekaru kalilan ya samu kuɗi fiye da tunanin mai karatu. Ya cire Mimi da Ilham daga school ɗin da suke zuwa ya maida su Freedom. Shi kuma Saf ya mai nema mishi admission a Nigerian Police Academy Wudil, as yana matuƙar son ya zama police saboda it was his daddy ambition. In summary, cikin shekara 5 Bobby ya zama hamshakin mai kuɗi a Kano State. Tuni ya gina musu very big mansion a can Airport Road inda babu mutane sosai. Gaba ɗaya rayuwar shi yanzu bai cika son mu'amala da mutane ba, especially Hausawa, 'cause yana ga kamar su ma za su yi treating nasu somehow saboda kasancewar Momi Inyamura. Gida ne mai kyau da girman gaske inda babu wanda zai takura wa wani a cikin su. A taƙaice dai yana kulawa da su sosai sosai kamar yadda ya yi ma Daddy alkawari. Cikin shekarun nan kuma ya sake buɗe another College of Nursing and Midwifery a Lagos, sai kuma Freedom College of Health Science and Technology shi ma a Lagos. Da yake a can ya girma har ya yi primary da secondary school, so yana da mutane a can sosai da suke handling mishi college din, as bai cika samun time yana zuwa sosai ba, sai dai ya yi providing musu duk wani abu da suke buƙata. Bayan nan kuma ya buɗe Freedom Medical College Gwagwalada Abuja. Ita ma ba ƙaramin kawo mishi kuɗi take yi ba, and a wata bai fiye je sau ɗaya ba, wani lokacin ma sai ya yi 2 months bai je ba saboda ayyuka da suke mishi yawa. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya har zuwa yanzu da Momi ke son dawo mishi da duk pain da agony da suka fuskanta a baya. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.